Aminu Alan Waƙa ya bayyana matsayin Najeriya. Fitaccen mawaƙi kuma marubuci Aminu Alan Waƙa ya bayyana matsayin Najeriya biri da manda yayin da ake murnar samun 'yancin kai na ƙasar. Ya bayyana hakan ne inda ya wallafa hotonsa a shafinsa na Instagram yana cewa, "Najeriya ƙasata, biri da manda." Ƙasar Najeriya tana a yammacin Afirka, ƙasa ce mai faɗin murabba'in mil 339,000. Faɗinta ya zarce yawan ƙasar Faransa da Italiya, yayin da yawan mutanenta ya zarce haɗaɗɗiyar daular England baki ɗayanta. Ba a kafa Najeriya don gina ƙasa da bunƙasa al'umma ba, an kafa ta ne kaɗai domin muradin kasuwanci na Turawan Yamma da bukatunsu. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya kawo rabuwar kai na ƙabilun cikinta. Kowane ɓangare yana rajin neman 'yancin kai a ɓangarensa, ba haɗaɗɗiyar Najeriya baki ɗaya ba. Kamar yadda ƙasar take yalwar faɗin ƙasa da yawan mutane, haka take da yawan ma'adanoni da albarkatun ƙasa nau'i-nau'i, kama daga kudancin ƙasar zuwa arewacin baki ɗaya. Ba iyaka Afirka kaɗai ba, ko a tarayyar Turai ba kowace ƙasa za ka kwatanta ta da Najeriya ba a wajen nau'i na arziki da albarkatun ƙasa. Mamora gallar arziki da Allah ya baiwa ƙasashe don su ci moriyar daga ni'imar da aka ni'imantu da ita. Ƙasar Najeriya ta sami taskaro da jagorori marasa kishin ƙasa da babakere da handama. A rana irin ta yau ana bikin murnar zagayowar ranar da aka samu 'yancin kai, amma har kawo yanzu ƙasar tana matakin samar da wajiban abun gudanar da ƙasa ne, ba a kai ga gina ƙasa da al'umma ba. Akwai wasu ginshiƙan matsalolin da suke zama wajibin kowace al'umma ta same su don suna daga cikin farillar rayuwa da suka haɗa da tsaron rayuwanka da dukiya, wutar lantarki don gudanar da ƙasa, ilimi don ɗora al'umma kan tafarkin shari'a da ingantacciyar rayuwa, samar da hukumomin lafiya da ingantattun asibiti, kula da lafiya, hanyoyin sufuri da suka haɗa da na sama da ƙasa da ruwa don inganta harkokin kasuwanci da bunƙasa tattalin arziki. Matsalan tattalin arziki, komai lalacewar ƙasa ya kamata 'ya'yanta su fi ƙarfin waɗannan ginshiƙai na rayuwa, amma ƙasar Najeriya waɗannan sun gagara ba don komai ba sai dalilin 'yan wakacika tashi. Kamar gayya tsaron Najeriya ke tafiya a halin da yake, ba don komai ba don ana sane da cewa jami'an tsaro ƙasar na kowane janibi sun kasawa adadin yawan jama'ar ƙasar, balle su samar da kariyar rayuwa da dukiyar jama'a, balle uwa uba kishin ƙasa. Za a yarda da ni idan na yi mana tariyar baya cikin jawabi ɗaya daga cikin ɗan majalisa da yake kirdado adadin yawan mutanen ƙasar Najeriya da kuma adadin yawan jami'an tsaronta. Babu shakka idan aka biya wannan adadin a hankali, za a iske Najeriya bata shirya zaman lafiya a ƙasarta ba. Ba da adadin jami'an tsaro da suke aiki kare ƙasa da 'yan ƙasa a halin yanzu 371,800 su ne adadin na 'yan sandan Najeriya a halin yanzu. Sojoji kuma adadinsu 181,400. Idan aka haɗa 'yan sanda 371,800 da soja 181,400 zai bayar da 553,200. Ta ya kake tsammani samar da tsaro da rayuka da dukiyoyin mutane da suka kai miliyan 200? Sannan albashin ƙananan ma'aikatan jami'an tsaronmu a halin da ake rayuwa a yau ba zai ɗauki nauyinsu ba har su samu ƙwarin gwiwa tsare rai da dukiyar 'yan ƙasa. Fannin ilimi, kowace ƙasa a faɗin duniyar nan da muke ciki ilimi wajibi ne musamman ga mahukuntan da suka san fa'idan falalar ilimi. Akan ilimi aka yi dokar ƙasa, akan ilimi aka yi hukunci, amma kuma a Najeriya ilimi sai wane da wane. Daidai da ilimi karatun tankwarewar taɓarɓarewarsa Da sada shi da babu duk ɗaya. A Najeriya ne kaɗai ake ɓoye bayan doka don yaƙi abokin adawa ko kuma wanda ba a so. Al'ummar da ba ta baiwa ilimi muhimmanci, ta yaya za a ci gaba? Ta yaya za ta zantar da ƙasa a kan dokar da ta yi ta? A Najeriya mu alfarman ɗan siyasa ta fi ta sarki, ta fi ta malami, ta fi ta kowane ɓangare saboda rashin sanin muhimmancin ilimi. Janibin lafiya, duk da zuwan annobar gama duniya da aka yi cikin shekarar 2020 bai sa ɗan Najeriya saduda da kiyaye sha'anin lafiya ba. Har kwanan kullum burin ɗan ƙasa ya fita ƙasashen ƙetare duba lafiya. Kyakkyawan misali, daga Najeriya ake zuwa Ghana neman lafiya, ina kasawa da ta yi kama da haka? Amma a cikin Najeriya kawai masu manyan motoci na kuɗi a ƙasashen waje an yi wawason dukiyar kara an raya wata ƙasa daban saboda tunanin irin ɗan ƙasar na a kan karaga. Tattalin arziki, duk duniya a halin da ake ciki yanzu tattalin arziki ya karye sai 'yan kaɗan. Don haka ne ma ake rage albashin ma'aikata da kuma janye tallafin man fetur da aka ƙara kuɗin wutar NEPA don sa.
Subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.